Babban labarin halin da ƙasa ke ciki a wannan mako bai wuce rusa rundunar tsaro ta SARS ba, wadda ke aikin yaƙi da 'yan fashi da makami. Bisa buƙatar hakan ta hanyar gudanar da zanga-zanga da wasu matasa 'yan jihar Oyo suka gudanar, batun da masu hamayya da kuma wasu cikin masu fashin baki ke zargin shugaban ƙasa da girmama duk wata buƙata da ta fito daga wani yanki fiye da wadda ake da ita a yankin da ya fito. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da guda cikin wakilai a zauren majalisar ƙasa ke cewa shi ma fa bai goyi bayan rusa waccan runduna ta SARS ba. Duk da a zahiri baya zargin shugaban ƙasa Buhari da marawa wani yanki fiye da nasa baya. Amma dai duk da haka akwai abin duba cikin abin da ke wakana a kunshin gwamnatin da su suke tukawa da kuma rabawa. Dakarun gwamnatin APC a nan jihar Jigawa sun ɗora inda suka tsaya na yin kira ga jagoran gwamnatin jihar ta Jigawa wajen yin duba kan kwangilolin ayyukan hanyoyin da ya baiwa wasu 'yan kwangila, wadda su kuma suke amfani da wannan dama wajen yin aiki maras nagarta. Duk da a baya sun fuskanci martanin cewa laifin gwamnatin ne na neman araha. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shawaje ne ke maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Kusan dai babban labarin halin da ƙasa ke ciki a wannan mako bai wuce batun sashin nan na rundunar 'yan sanda da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rusa ba cikin makon nan, wato SARS, sakamakon zanga-zangar da aka yi don nuna ƙin amincewa da irin yadda jami'an ke aikinsu maimakon aikin yaƙi da ayyukan fashi da makami. Zarge-zarge ne masu tarin yawa wanda hakan ya sanya shugaban ƙasar ya rusa su, aka kuma maye gurbinsu da wata sabuwar tawagar mai suna SWAT, wadda kuma faruwar hakan ke da wuya a wannan rana. Wasu matasan suka gudanar da zanga-zanga a birnin tarayya Abuja domin dai ci gaba da nuna ƙin amincewa da irin wannan aiki da cewa tuwo kawai aka sauya wa suna, amma dai SAS ɗin da suka kyamata ne tun a farko. Rusa wacce runduna ta SAS dai shi kansa lamari ne da ya haifar da kalaman nuna rashin jin daɗi ga al'ummar yankin Arewa, bisa dalilansu na cewa dama yankin ne yake da buƙatar irin wancan jami'ai. La'akari da yadda ayyukan fashi da makami da kuma 'yan bindiga baya ga masu garkuwa da mutane da sauran ayyukan laifi ke ci gaba da wanzuwa a yankin duk da irin kusoshin gwamnati da yankin yake da su. Wasu cikin masu hamayya da kuma fashin baki kan mulkin da gwamnatin APC ke yi na masu bayyana mamakin yadda cikin ƙaramin lokaci da aiwatar da waccan zanga-zanga shugaban ƙasa Buhari ya karɓi maganar har ma kuma ya zartar da hukunci, al'amarin da ya ƙarfafa zaton masu zarginsa da nuna fifiko ga duk wani abu da 'yan kudu ko yamma suka bijiro da shi fiye da yankin da ya fito, duk da ɗimbin buƙatun hakan da ake da shi. Shin koyaya wakilan da ke wakiltar yankin suke kallon wannan matsalar da ma yadda suke ji idan an zargi jagoran gwamnatin nasu wajen nuna halin ko in kula ga yankin da ya fito? Tambaya ce da na mika ta ga wakilin Gwaram a zauren majalisar ƙasa, Honorable Yuguda Hassan Kila, ya kuma bani amsa da cewa.
Kowa kusan abin da yake bakinsa kenan mu da muka fito daga arewa. Amma abin da ke so dama jama'ar mu su fahimta su gane cewa shi fa shugaban ƙasar nan shugaban ƙasa ne. Kuma sannan yana da mutane, akwai ministoci, akwai shugabanni na ma'aikatu iri-iri wadda su ne ya ba su amana da su tafiyar da al'amuran nan na ayyukan nan. Ba zai fito da shi kansa da kansa ya ce shi zai aiwatar da ayyukan nan da kansa ba. Amma dai waɗannan mutane su ne ya kamata su yi abubuwan da su jama'a, Allah ya san mu ma mun san cewa Buhari nan dai yana ƙaunar jama'a, yana ƙaunar talakawa. Kuma a gaskiya shi ba azzalumi ba ne. Mutanen da aka ɗora musu wannan amana a kansu, ai kamata a ce sun ɗauki amana. Kuma ya kasance wanda za su ba shi shawara, su ba shi shawara tsakaninsu da Allah. Domin a game da zancen ayyuka, mu kanmu mun fi so a ce cewa ayyukan nan na ƙasa gaba ɗaya da aka yi mu ma a tun da abin a faro su daga arewa a yi yamma. Don da can su sun fi mu samun albarkacin abubuwan ci gaba na rayuwa a ƙasar nan. To mu kuma da sai a faro daga arewan a yi yamma.
Sannan kuma zancen wannan runduna ta 'yan sanda da aka rukuza ta SAS, ai fi sabilillah mu ni dai kamar da faɗa a ra'ayina, ni a gaskiya ni ban so aka ruguza ta ba. Dole yake mutanen mu kowa yana da ra'ayinsa. Amma mun yi maganganu, mun tattauna a majalisa, mun tattauna da mutanen mu, da kamata yi an wani gyara ne a yi gyara kamar yadda yake faɗa wajen ɗaukar aikin 'yan sanda. A tsaya a tace, bayan an tace an ɗauka, sannan a ba su horo, sannan kuma a rinka a sake ba da horo lokaci-lokaci, sannan a ga abubuwan da suke wakana. Mu a arewa mai za mu ce sai dai me abin da muka dama muka saba addu'a, kuma ita muke yi, ita take tafiyar da mu. Allah ya san cewa shugaban nan namu ne, yawancin shugabannin nan ma na tsaro gabaki ɗaya 'yan arewa ne. To amma mu ba za mu so a ce wai an ruguje.
To honorable, wannan ta tabbata kenan cewa shugaban ya fi girmama bukatun wani yanki fiye da gurin da ya fito idan an kwatanta da abin da ka faɗa na batun ayyuka da kuma cewa su suka buƙaci a rusa ita wannan runduna a daidai wani lokaci kuma ya rusa ɗin cikin ƙaramin lokaci?
Ba na zato haka ne a nawa ra'ayin, kamar yadda na faɗa da farko shine masu ba da shawara ne da kuma waɗanda aka ba. Akwai lokacin da wani minista yake riƙe da manya-manyan ma'aikatu guda uku, kuma kowace guda ɗaya daga cikin wannan a ce misali ɗan arewa ne, dole zai yi wani aiki daga arewa nan wanda za a san in ma domin ya san in ya bari za a ce ai lokacin wane ne ko wane ne ke minista aka yi kaza. Amma ni ba na ban yarda da kan cewa yana ya fi karkata ga bukatun yammaci ba. Shawara ce dai mashawarta da kuma su waɗanda aka ba su amana tafiyar da ayyukan. Yanzu ba an yi magana zancen wutar lantarki ba, a gani yanzu ai ɗan arewa ne kuma gashi yana ƙoƙari daidai gwargwado, kuma insha Allahu za a samu.
Honorable Guda Hassan Kila, wakilin Gwaram a zauren majalisar ƙasa kenan. Kuda su ma masu hamayya kamar yadda kuka ji tun a farko da kuma sauran shirye-shirye sun fi kowa nuna adawarsu da wasu ayyuka da gwamnatin APC ta shugaban ƙasa Buhari ke bijiro da su, musamman ma dai kan lamarin da ya shafi tsaro a yankin arewa maso gabas da kuma na arewa maso yamma. Kade Sale Wada ɗan Fulani daga jam'iyyar PDP kan ruguza wancan sashi na jami'an tsaro.
Idan ka auna yanayin zaman lafiyan ƙasar nan, kaga abin da mai girma shugaban Najeriya ya yi a kan SAS ɗin nan dan wani yanki, saboda buƙatar kan wani yanki. Mu muna fama da kidnappers da ɓarayi da 'yan fashi da makami, ga rigimar Boko Haram a arewa maso gabar duk bata rushe ba, bata gama ba, amma ya zo ya rusa mana wannan kwamiti na tsaro na SAS. Wannan abu ya taɓa mutuncin arewa, ya taɓa mutuncin 'yan Najeriya, ya taɓa mutuncin musamman ɗan arewa maso yamma da ɗan arewa maso gabar.
To an ce za a sauya mata suna, a kwaskware ta, a sake sabunta wata wadda za ta yi aiki makamancin waccan.
Ai idan ka auna abin bayan da za a yi ka gane cewar akwai alamun gyaran, domin da akwai alamun gyaran ba za a rusa ta ba saboda buƙatar wani yanki. Kar ka manta fa, saboda wannan abin da ya faru a arewacin Najeriya a jihar Katsina, wata ƙungiya, shugaban ƙungiyar ya fito muna zanga-zanga akan abin halin da muke ciki yan arewacin Najeriya. Aka tura gwamnati ta sa ido, ta sa jami'an tsaro suka kama wannan mutumi. Wannan adalci aka ma arewa?
Gani aka yi zanga-zanga na wuce makaɗi da rawa, ba ta lumana ba ce kamar yadda waɗancan ɓangarori suke irin wannan zanga-zanga.
Misali, jami'an tsaro da suka kama wannan bawan Allah da wannan abin suka kama shi matsayin laifi. Idan ka
Batun karya doka ko kuma wuce makaɗi da rawa, musamman ga zanga-zanga.
Ai abu ne wanda aka yi cikin tsari, aka rubuta, aka nemi permission ga commissioner police na jihar Katsina, kuma kowa ya san abin da ya faru a Najeriya. Mu je gaskiya ne, dole ne Allah ya kawo mu matsayin da za mu ce kwara jiya da yau a matsayin shugaban Najeriya dan arewa ne, dan arewa maso yamma ne, dan jihar Katsina, kuma mu muke cikin wannan hali na ha'ula'i, sai dai Ubangiji Allah sauƙa mana.
Sale Wada ɗan Fulani kenan daga jam'iyyar PDP. Yanzu kuwa sai kalaman dakarun da ke kare gwamnatin APC a jihar Jigawa da a yau ma Gamba da Yanu yake ɗorawa kan batunsu na rashin gamsuwa da nagartar ayyukan hanyoyin motar da gwamnatin su ke yi. Amma fa a wasu yankuna da wani ɗan kwangila ya aiwatar, har ma ya ce hakan ci ta sanya su kira ga jagoran gwamnatin ya yi duba kan irin waɗancan ayyuka ya kuma takawa ɗan kwangilar da ke aikin birki.
Kamar yadda a baya na zo ne magana akan titin da ya ɗauka daga Balago zuwa kwanar Auno. To mai girma gwamna, yau ma na tashi tun asuba na je ni garin Kila, ƙaramar hukumar Gwaram, domin zuwa Maruta don ta'aziyya. Mai girma gwamna, muna so don girman Allah a ja kunnen kamfanin da ya wannan titin. Domin magana ta Allah, duk abin da kake mai girma gwamna kana yi ne domin talakayan wannan yankin da talakayan jihar Jigawa a sauƙaƙa musu. Ni ban san wannan irin kamfani ba ne. Kamfanin nan walin kwankwale gorini gorini ne.
Oho, ya karasa ma wanne irin aiki ake, kwalta ce ko me?
To amma misali kallon da ake yi, kuɗaɗen da aka ba su bai kai su aikin da kai kake tsammani.
Ni ina gaya maka a je due process a buɗe wacce kwangilar da PDP ta bayar akan wannan kwaltar. A kuma duba da aka yi rubokin mai girma gwamna ƙara kuɗi ko ya rage waye. Muna magana in aka yi magana ka an rage suna cewa arha ba ta ado. Magana ake ta 10% wadda gwamnatin PDP ta mai da hi kamar constitution na 'yan majalisar tarayya suka zauna ba hi ba ne. Sannan mai girma gwamna a yau din yanzu maganan nan da nake na dawo daga garin Bosuwa. Mai girma gwamna kwaltar da bata fi shekara 2 ba, mai girma gwamna dan girman Allah. Wannan kamfanin ya kamata a dakatar da bashi aiki a jihar Jigawa, wadda kowaye ko kamfanin waye a dakatar da su, a kirawo injiniyoyin wannan kamfanin, shin cikakkun injiniyoyi ne? A kirawo da
Ta tabbata ayyukan da kuke yi kenan ba su da ƙarfi kamar yadda 'yan adawa ke faɗa.
ai mai girma gwamnan jihar Jigawa ya yi tituna, ya yi makarantu. A matsayin mu na sojojin kare wannan gwamnatin ina ka ji muka zo muna magana? Ni yanzu ban ma san kamfanin da ya ba, amma muna ga shugaban hukumar due process ba zai yi a ɗauki kuɗin jihar Jigawa mai girma gwamna yana fafutuka don inganta rayuwar talakan jihar Jigawa haka kurin wani kamfani saboda kawaici mu je mu kasa buɗe aikin nan saboda kamfanin ya ƙi aiki bai inganci. Billahi lazi idan hukumar due process bata ja wannan kamfanin kunne ko ta tsayar da ba aiki a jihar Jigawa ba, ita za mu fara kaiwa ƙara kotu.
Yaƙi da gwamnatin za ku fara?
Domin ba yaƙi da gwamnati ba, ai gwamnati muke so ta sani cewar wannan kamfanin abin da suke yi bai kamata ba. Dole mu zo mu gaya duniya ba yara ba, duk wanda wannan kamfanin zai turo ya mayar mana da martani sai mun gaya gwamnati ta daina ba wannan kamfanin aikin domin ba alkhairi ba ne, baya ƙaunar 'yan jihar Jigawa su ji daɗi.
Koda shi ma Abdulrazak na Kaka gaskiyar lamari martani yake ga masu taɓa ministan ruwa Injiniya Suleiman Adamu, kamar yadda za ku ji inda ya dosa cikin abin da ya zo da shi.
To mu kuma muna gaya musu cewa ministan albarkatun ruwa na tarayyar Najeriya Dan Buram ɗin Kazaure ya fi ƙarfin su. Babu abin da za ka rage ministan albarkatun ruwa na tarayyar Najeriya. Babu wani duk wani ya maɗiɗi da wani waye abu ne mutum yana ta buƙatar san ransa haka kawai kun sa mutumin nan a gaba, kuma wallahi mutumin nan ya fi ƙarfin ku, domin shi mutum ne wanda yake ba ruwansa da ku, bai ma saurare ku, bai ma san da ku ba, abin da ya shafe shi da ku. Dalili na a nan shine ministan nan ba shi ya kawo ambaliya Haɗeja ba, ba shi ya kawo ambaliya Jigawa ba, ba shi ya turo ba. Ana yin abubuwan nan da maimakon a koma a ci gaba da addu'a, an zo an sa wani mutum ɗaya gaba saboda mukamin da Allah ya bahi ya rufe musu idanu, ko mukamin nan Allah ne fa yake ba da mulki ga wanda ya so, kamar yadda Allah baka shugaban gidan talabijin haka Allah ba mutumin nan minista, ko ba wanne sai ture ka wannan mukami na shugaban gidan talabijin na jihar Jigawa, babu wanne sai ture mai girma ministan albarkatun ruwan tarayyar Najeriya Dan Buram Kazaure akan mukamin sa na minista, sai dai ta Allah ta yi.
To gaskiyar lamari ba za a yi magana ba sai ku ce wai sai ku mai da abin siyasa.
Ba magana haka ba ne, abin ai yahi ya zama hassada ne, hassada kuma an ce ga mai rabo taki ce.
Wai
To duk wannan hassada da kuke yi, mai girma Ɗan Buram ɗin Kazaure taki kuke kara masa, don mutumin da Allah dakata, menene gyara kanka?
gyara kayanka sai zama sauƙi mu gara?
Mutumin nan sun je sun haɗa kai da sanatan nan na Haɗeja, an turo injiniyoyi, ya za a yi a magance abin nan? Ai da abin baya damunsa ba zai turo injiniyoyi a je a haɗa kai da sanata a zo a gyara a yi da Allah dakata, dakata da Allah, a yi tunanin ya za a yi hana ambaliya zuwa garin Haɗeja da ma jihar Jigawa gaba ɗaya ba.
Ko dai gani suka ana jan kafa ne.
Saboda haka wannan kana kawai bulayi ne mutum yake yi, ko bai sai hana ba, bai sai saka ba. Ɗan Buram ɗin Kazaure ya riga ya tafi, ya yi nisa wallahi ta Allah.
Gaskiyar lamari gani suka fa na gida ne, bai kamata a ce an zo ana ta wani cece kuce akan wannan batu ba, ya kamata a ce an
To wanne ne mai na gida yanzu da aka kai JTB ba a ganin ta a Hadeja, ba a ganin ta a Kazaure, ba a ganin ta a sauran sassan da suke da nisa irin su Basuka a jihar Jigawa, wanne ya zo ce dan me yasa aka yi haka? Ko a'a shikenan, da Allah dakata, da Allah dakata, mu mun san komai.
wai wa ya gaya maka shi yake turowa ne?
To ina ga wannan ban Allah, don Allah don Allah ka ja girman ka, mai girma Ɗan Buram ɗin Kazaure minista albarkatun ruwan tarayyar Najeriya ba irin ba sa'an ka ba ne ko ba a layin ka yake ba, saboda haka ka ji da naka, yi ma ji da nasa, kuma ƙoƙari mu mun sa a jihar Jigawa ana yi.
Ai da sannu dama zai zama ai da sannu zai zama.
Da Allah dakata, dakata da Allah, ba magana da sannu ba ne. Minista albarkatun ruwa ba shi da laifi a gun gwamnan jihar Jigawa, ba shi da laifi a gurin jama'ar Jigawa, amma kai ka zo kana taya maɗiɗi, ka turo wannan yau, ka turo wannan gobe. To ina gaya maka mai girma Ɗan Buram ɗin Kazaure sai ta Allah, wannan shine gaskiyar lamari.
Wai wa ya gaya maka shi yake turowa ne? Wai wa ya gaya maka shi yake turowa?
Abdulrazak na Kaka gaskiyar lamari kenan daga jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai Isiyaku Abubakar Na'ib ko daga jam'iyyar APC karamar hukumar Mai Gatari, wadda shi ma ɗin dai abin da yake faɗa yayi kama da martani ga masu cewa yanayin ambaliyar da ya faru a Jigawa yana da alaƙa ne da aikin hukumar kula da kogin Haɗeja da Jama'are, kamar yadda za ku ji dalilansa.
Kamar yadda mutane suke ganin hukumar Haɗeja Jama'are River Basin Development ce suke cewa ta saki ruwa wanda shine ya haddasa wannan ta'adi, magana ta gaskiya ba haka ba ne.
Domin mu a matsayinmu na 'yan ƙungiya na APC Media Mobilization, mai girma MD na Haɗeja Jama'are River Basin Development ya gayyace mu. Mun ga yadda hukumar nan take tafikar da ayyukanta da manyan daraktocinsa da kuma injiniyoyi da hukumar ta yi satin wanda suke kula da ayyuka ka'in da na'in ba dare ba rana.
Kun je kun ga wajen da ake sako ruwan da ake ikirarin cewa ruwan ne ya to ya zo ke cin gidajen mutane?
To ai ainihi ma Nura, ba wai sako ruwan ake yi ba. Ruwan damuna na bana za ga akwai guraren da ba su ma shafi wannan kogin ba. Yanzu kamar a yankin Gwaram za ka ga ai har rayuka aka rasa wajen mutum 5. In ka duba wajen Gantsa ɗin akwai inda ruwa ya ta'adi wanda ba hidda tsani da wancan kogin na Haɗe da Jama'ar River Basin Development. Kuma a wata 6, kamar da shi shugaban hukumar ya yi bayani, hukumar Haɗe da Jama'ar bata saki ruwa ya tafi na dam dam da yake ciki ba. Allah ne ya kawo ibtila'insa, ruwan damuna ya sauka da yawa ya shiga gonaki, wanda in ka kalli waɗannan abubuwan kuma ba ma jihar Jigawa ba ko.
Amma an ba rami, me kawo maganar rami? Wancan ikirari da su al'umma wajen suke ba sun bibiya sun gani.
Wato ka san shi duk inda ruwa yake ai yana da hanya. Kuma idan aka ce ma tafki ko koguna sun cika, to dole ne wanda yake gefen gurin. In ka kalli kamar shekarun baya da suka wuce, kusan lokacin mulkin Ibrahim Saminu Turaki, lokacin da aka yi ambaliya a Jigawa, lokacin da ruwa ya kakare, to daidai wannan gaba za a ga da ainihin dam ɗin Tiga ya kare, har da akwai manyan kifaye da suka fito da kwaɗuna da aka biyo su aka dinga farautar su, wanda in dai har ruwan daga can yake za ga a irin wannan gaba sakamakon overflow din suna da manya-manyan kifaye a gurin da kuma kwaɗuna wanda za su iya zama barazana ga rayuwar mutane. So da ruwa ne kawai da Allah ya saukar kamar yadda yake ya sauka kuma ya ambaliya yayi yawa.
Yanzu kana so ka barranta kan wannan ikirari da su al'umma suke na cewa ruwan Haɗe Jama'ar ne ke shigo musu?
A magana ta gaskiya ba haka ba ne ba, domin magana ta gaskiya ina gaya ma wannan hukumar tana aiki ka'in da na'in ba dare ba rana. Kuma in kaga injiniyoyi, kuma ni shaida ne a ofis din shi ainihin mai girma MD, akwai manoma da suka zo daga jihar Kano wajen Kura, suka je ofis ɗinsa suka yi masa godiya akan yadda suke yabawa ainihin hukumar ta Haɗe Jama'are da yadda take tafikar da aikin kuma taimakawa manoma.
Sai ku Abubakar Na'iko kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Mai Gatari. To shi kuwa nasa ɓangare sarkin yaƙin jam'iyyar APC Murtala Garba bayyana dacewar mukaman da gwamnatin jihar Jigawa ta bayar yake faɗa, musamman ma dai kwamishinoni da mataimaka, kamar yadda lissafinsa yake zayyana irin yadda suke sauke nauyin da yake kansu.
Duk ɓangaren da ka ɗauko za ka ga mutumin da aka ba wannan damar ya san abin da yake kuma yana yin abin da ya kamata ya yi domin al'ummar jihar Jigawa, domin 'yan jihar Jigawa su samu zaman lafiya. A yanzu misali zan fara da ɓangaren ilimi. Harkar ilimin nan a jihar Jigawa kowa ya sani ta tahi ta canja akan yadda muka zo muka same ta baya. Lokacin da muka zo muka same ta baya, su kansu malaman ma wasu ba su san meye suke yi ba. Amma yau mai girma gwamnan jihar Jigawa ya ɗebo ma'aikata, ya samu mutane 'yan amana, ya zuba, sun gyara harkar ilimi, ta gyara a jihar Jigawa. Yanzu misali harkar ilimin nan akwai irin su Malam Abdullahi DG Semo, Abdullahi Nusa. Dole ne harkar nan ilimi ta gyaru domin mutane ne wanda suka taso a harkar suka sani, ita suke yi, ita suke gudanarwa har
Kallon fa da wasu fa suke, akwai wanda suke wa'adin mulkin su yana karewa ko kuma wa'adin aiki na karewa, ba ma a ɗaukar wasu.
Me maganar wa'adin aiki?
To batun ritaya da wasu suke yi da ya kamata ce an replace ba.
Ai wannan 'yan siyasa ne yanzu, ba maganar ritaya muke gaya maka ba. Ai yawancin ma'aikata dole sai ka haɗa su da 'yan siyasa wanda suka san harkar aikin, ƙwararru waɗanda dama can harkar aikin su ce, sannan a ci gaba. Ba don komai ba saboda yanzu misali jiya jiyan nan wani abin sha'awa da na gani, shugaban hukumar DCDA ɗin nan ayyukan da ya ɗauko yake yi, ya tafi gida-gida, unguwa-unguwa, layi-layi ake bi ake feshin maganin so. Saboda me? Saboda an ba an tsabtace unguwanni da layuka da gidajen mutane, ba wanda ya kunna maganin sauro ina jin jiya a karamar hukumar.
A inda dai ka gani.
To ai duk ko ina an ba an gyara, an yi feshin nan, a falon ka zaka kwanta sauro ba zai cije ka ba. Saboda wannan sanin haƙƙi ne na mai girma gwamnan jihar Jigawa ya gamu da mutumin da ya san aikin, ya riƙe masa amana, ake yin aikin nan ba dare ba rana. Tun safe da suka fara aikin nan har jikin magariba mutanen nan ana shiga gida, sai dai ka ji an yi salama, feshi aka zo a yi maka na sauro, yau ba kai ba sai maganin sauro. Kuma ina kira da mai girma gwamnan jihar Jigawa, yan casual ɗin nan na hukumar DCDA a taimaka a ba su ofa. 'Yan jam'iyyar PDP na jihar Jigawa su daina kiran kansu 'yan siyasa, domin yau jam'iyyar PDP ma babu, ta zama ƙungiya. Ta tafi a beran to kai baka jin abin da ake baka jin abin da ake wancan rikicin da aka rasa ina zai tafi, yau ga an waye gari jam'iyyar PDP ta zama ƙungiya, wai a ce ƙungiya amana ko ƙungiya menene, babu maganar PDP a jihar Jigawa mutukar mai girma gwamnan jihar Jigawa yana gwamnati a jihar Jigawa.
Anya kuwa wanda fa tsammanin ya sa fa kuka karɓi mulki a hannunsu ba za ta iya kasancewa ba.
Murtala Garba sarkin yaƙin jam'iyyar APC kenan. Mulika jihar Bauchi da ke shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ranar Asabar ɗin nan da ke tafi, wadda hakan ta sanya shugaban jam'iyyar APC jihar Ahmad Ubanana ke jan hankalin mabiyansu don kaucewa duk wani yamutsi.
Kafin da kuma lokacin zaɓe da ma bayan zaɓen.
Kari da dokoki da kuma ƙa'idoji irin na jam'iyya. Ba abin da jam'iyya take buƙata a halin yanzu illa haɗin kai da kuma ƙoƙarin nuna kishin jam'iyya da kuma duk yadda za a yi a ga cewar an ce da jam'iyyar nan gaba da kuma tsare mutuncin junanmu a kowane hali muka samu kanmu a ciki. Jam'iyya ba ta jin daɗi ta ji 'ya'yanta suna zuwa suna taɓa mutuncin mutane masu kima a kafofin watsa labarai, walau gidan rediyo ko ta yanar gizo ko makamancin wannan. Ba abu ne mai tsafta ba a halittaccen ɗan jam'iyyar APC ya zo kafan watsa labarai ko da wajen taro ne ko wajen hira. Jam'iyya ba ta so kuma tana kyamata ji wani ɗan jam'iyya yana magana da ta shafi taɓa mutuncin wani shugaba ko ɗaya daga cikin masu ruwar tsaki a wannan jam'iyya. Irin wa'annan mutane, walau masu matsayi a halin yanzu ko wanda suka riƙe a baya ko wanda ba su ma taɓa riƙewa ba, mutane masu kima wanda an san su kuma suna da gudunmawa ta musamman da suke baro a wani tafiya, kai wadda ma ba su ma cikin tafiyar nan ma da mu ci ta mutunci su, ballantana ma suke cikin tafiyar mu. So ba ma buƙata, kuma muna nuna rashin jin daɗin mu da kuma rashin ƙaunar ganin cewar an yi wani bayani da zai taɓa mutuncin ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane, don ba alheri ba ne, ba kuma abu ne wanda ya dace a tafiya irin tamu mai tsafta ba. Ko waye aka ga yana abu na kuskure, walau daga cikin mu shugabanni ne ko kuma wani wanda ma ba shugaba ba ne, amma kuma dai an san cewa yana ruwa tsakiya tafiyan nan, in aka ga mutum yana aikata wani abu na akwai kuskure a ciki, to cikar ajizancin kenan. Dama ba dan adam wanda shike shi 100% komai daidai yake. To amma duk wanda aka ga yana abu akan kuskure, sai a yi ƙoƙarin nusar da shi ta hanyar da ta dace, walau a rubuto jam'iyya ta tunkare shi ta gaya masa, ko kuma kai kanka ma za ka iya samun wannan mutumin kuma da lafazi mai kyau zai fahimce ka. Ba wanda zai gaya ma kuskuren ka sai masoyinka. Don haka ba wani shugaba, ba wani jagora da za a gaya masa kuskurensa da lafazin da ya dace ya ɓata rai. So dan Allah mu ƙaunaci junanmu, mu kuma tsare mutuncin junanmu. Jam'iyya ba ta ƙauna ta ji. Daga yanzu abin da ya faru a baya ya riga ya faru a baya, a ja layi. Amma ba ma fata ko a yanar gizo ko a gidan rediyo ko wani a makamancin wannan mu ga wani bayani ko mu ji wani bayani da zai taɓa mutuncin wani babba. Jam'iyya ba ta buƙatar wani abu mai kama da haka, kuma ba za ta lamunta da irin wannan ba. Muna fata wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Waɗannan mutane gaba ɗayan su mutane ne masu mutunci, mutane masu kima, kuma in muka yi musu biyayya muka nuna musu kuskuren su, tan za su gane kuskuren su. Dan da ka haifa ma sai ya nuna ma kuskuren ka ta lafazin da ya dace ka gyara kuma ka ji daɗi yadda ko ba za su sake samun irin wannan ba. So muna fata irin wannan ba zai sake faruwa ba, kuma jam'iyyar nan tamu ita ce abin da ya kamata mu rinka ƙoƙarin ciyar da ta gaba. Haɗin kai shine babban abin da muke buƙata a wannan hali.
Shugaban jam'iyyar APC jihar Bauchi Ahmad Ubanana kenan. Makarkare da kalaman Muhammad Nasir Kadirida daga dai jam'iyyar ta APC da shi ɗin ma maganar da yake ta shafi yadda hukumomin kula da ruwan haɗe da jama'are suke a daidai wannan lokaci da ambaliya ta yi mamaya a wannan jiha.
Godiya ganin irin kulawa da suka ba al'umma na iftila'in da ya same su a jihar Jigawa, wanda shi MD na haɗe da jama'ar Dr. Ado Khalid ya sanar da babban minista na ruwa game da iftila'in da ya samu jihar Jigawa. Kuma cikin hukuncin Allah sun yi kwamiti tare da injiniyoyi ƙwararru masana hanyoyin ruwa ta yadda za a zo a tsara abubuwan da ya kamata kamar yadda al'umma suka koka a halin da suka shiga, kuma sun ba su gudunmuwar da ya kamata game da irin abin da ya shafi abinci, tallafin barguna, tallafin gidan sauro, tallafin magunguna dai gwargwadon hali. A MD muna godiya a jihar Jigawa.
Wasu bana ganin tallafin da suka ba ma bai taka kara ya karya ba, la'akari da girman kujerar da ake iyarin cewa shi minista na riƙe da shi a matsayin na ɗan Jigawa.
Yo ai abin da zaka duba, Nura, shine shi dama tallafi, in ka ji an ce tallafi, wani abu ne wanda ba zai kashe maka kishirwa ba, amma zai riƙe maka zafin asarar da kai. Sannan kuma ba wani abu ne ba yake faruwa, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da kwarewar wayannan mutane, kuma su sun riƙe amanar shugaban kasa wajen kulawa da ayyukan da ya kamata, saboda mutanen nan sun daɗe suna gargaɗi ga jan hankali da gwamnoni da sanatoci domin su je su gabatar da korafe-korafen da ya kamata don a zo a samu damar da za a yi wannan aikin. Kuma cikin hukuncin Allah, mai girma gwamna mun zo mun yi kira, kuma mai girma gwamna ya amsa wannan kira, ya je ya samu wayannan mutane kuma sun tattauna. A cikin tattaunawa da suka yi ne ma aka samu damar kafa wayannan kwamitoci har guda uku.
Muhammad Nasir Kadirida kenan daga jam'iyyar APC. Kafin mu yi sallama, a madadin tawagar shirin Baki Kan Yanka Wuya da kuma hukumar gidan rediyon Freedom, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da kuma 'yan uwan tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Right Honorable Ilyasu Sa'idu Dindibus, wadda ya rasu a wannan rana ta Laraba 14 ga watan goman shekarar 2020.
Bayan ya sha fama da doguwar jinya, wadda ya rasu ya bar mata da 'ya'ya da kuma 'yan uwa masu tarin yawa. Da fatan Allah ya ji kansa ya kuma yi masa rahama ya kyauta namu idan lokaci ya. Bashir Lawal Gumel ke jagorancin shirin Baki Kan Yanka Wuya a koyaushe da kuma tallafin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sai da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju da ke cewa maɗi ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.